Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna cikin baitin nan da mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin. Shi manzon Allah abin kewayewa ne da kiyayewar Ubangiji fi kulli hay'atin, a cikin kowane hali. Fa fi hali iladin, a cikin halin haihuwa ne a kewaye yake, idan mahaifiyarsa ko naƙuda ba ta ba, ba ciwon katara, ba tsirfata masu ciki, tofe-tofen yau amai babu. Wa fi hali na sha'atin, da kuma halin tashin annabi tun da izo duniya har ya koma ga Ubangiji, shi kewayayye ne da kiyayewar Ubangiji, babu wani abu ɗar da taɓa taɓa Muhammadin Rasulullah. Mun ta bayani daidai gwargwado. Ubidda bi jur'atin falamman taha ba'asan, yayin da yaƙi ya kai mutukar gaya, sai a daɗi manzon Allah da sadaukantaka. Kana tuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Ahzab, inda lallabewa suka yi kafira akan duwar wasu. Ma'aiki sallama ya taho, ya shigo Makka da mutum 10,000, ya fito da mutum 12,000. Su kuma sun yi sansani na mayaƙa da suka taho da abokan gabansu, sun taho ga baki ɗaya. Tahowar da suka yi, akwai sun taho da ‘ya'yansu da matansu da kayan girki da dabbobinsu, an fito saboda shawarar da bin Aufil Nadari ibasu la ibasu cewar a fitarwa mayaka da kayan yaƙinsu, idan suka ga komai da iyalin suna ziga su, aiko za su zage su yaƙi ba abin nan. To sun lallaɓe akan duwar watsu, kawai musulmai suka ringa ruwan kibbai aka. Yaƙin da manzon Allah sallama ya nemi aran makamai ko a hannun Safwan bin Umayya, da yake ba tarihi zami ba. Bayan yaƙin ya ɗau zafi, yaƙi ya ɗau tandirin yaƙi, ba a gani ta gabas ba gani na baya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda sai na Ali karamallahu wajhahu yake faɗa, yake cewa da yaƙin yayi tururuwar yaƙi, sai zama na ba makama, sai dai mu koma bayan manzon Allah mu buya. Ba makawa, sai dai mu koma bayan manzon Allah mu tafi tsura. Shine ke yaƙi hagu da dama, ina yaƙin yana kirari, ina faɗin ni ne sayyidina Muhammadin Rasulullah, in ba ku sani ba ɗan Abdullahi ne, jikan Abdul Muttalib ne, ɗan gidan Hashimu ne, ɗan wane ne. Yana murmushi kuma ina yaƙin. Ina ga sahabbai, ku taho bayana, ku taho bayana, ku taho bayana. Sun fake a bayan manzon Allah. Shine yake yaƙin. Sai ga azalla riqabal mushrikina, yana kaskantar da wuyayen kafirai bi wada'atin, da taku na ƙarfi. Yana kaskantar da wuyan kafirai bi wada'atin, da taku na ƙarfi. Kowa idi kawai sai kaga gada gada, saboda dulu'uhum, zuciyoyinsu, min zu'uriha, saboda firgicin ga annabi nan, laisa ta hada'u, ba ta iya nutsuwa. In ka tawo baya, in ka tuno lokacin da Banu Gaɗafan suka ci amanar da suka yi tsakaninsu da manzon Allah, suka saba alƙawari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan an gama handaku ɗin, sai sa aka kewaye garinsu gaba ɗaya, aka kewaye su, an kewaye su cak malam, sai firgici, sun rasa abin da yake musu daɗi. Ba sun gama cika kuri, sun gama ɗaga karan hancin su za su iya da manzon Allah. Idan karmami ya faɗo, ana hira fa, in aka irin zan tefu karmamin dawa aka ɗauka misali, karmamin dawa ya yi kayo, sai ka ga mazaje a guje, Muhammad nan ya dallo. An tuno? Ko kuma busasshen ganye da ganye, Da yake ko ‘yan binni ne, mu da muke mun zaman ƙauye, idan aka ji kayayyau kayo sai gudu, sai ka ana yada barandami, ana yada zilkalami, ana yada takobi, ana jifa da adda, mutum taran yake yi. Yaya ce manzon Allah ne taho. Dulu'uhum wa alqaina fi qulubihim ar-ru'b. Allah ya jefa musu firgici, sun tsokano wanda ba a taba shi Allah ya bari, sun tayo cinikin da ba a cewa an fasa, sun jawo tsuliyar dodo ya juyo kuma kowa ina ta kansa. Ce dulu'uhum, zukatansu, laisa tahadau, bata zamo tana nutsuwa ba, min zu'uriha, saboda firgicinta. A lokacin yake Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, yace to a tura musu wanda suka aminta da shi, wanda ai abokinsu ne, komai suna yi tare, ya je ya gaya musu sauka akan sharaɗin manzan Allah. Shine aka tura Abu Lubaba ko Abu Lubabata shine ije suka tsaya tare da su. Yaya ce i manzan Allah ya mana sharaɗi, mun kaza mun kaza, amma ga mu. Ce to an zo da sharaɗi guda biyu, in ma ku ɗauki kaza, in ma ku sauka akan sharaɗi kaza. Suka ce idan kuma ba haka fa, sai Abu Lubaba ta yi nuni da hannunsa a wuya ya ce musu yanka. Da idawo wajen manzon Allah, tun daga nan sai ya fara kuka, saboda ba su haka da Rasulullahi ba. Ina tunanin ya ci amanar abin da aka ce ya faɗa ba shi ya faɗa ba. Da izo kawai sai shige, ina tauwa sai ya tafi na nemo sasari, sarƙa ta ƙarfe, ita ko da ƴarsa ƙarama, izo irin filas ginshiki na masallaci, ta ɗaure shi a nan, ta ɗaure shi gam, yace kada a kwance shi, ya ha'inci manzon Allah. Sai garin ya ka ha'inci manzon Allah, yace saboda na faɗa abin da ba shi ya ce mun faɗa ba, haka kar a kwance ni sai in Allah ne ya kubutar da ni daga wannan abu. Kwana 6 baya ci baya sha, har sai da rauni jikinsa i rauni yakan faɗi daga sarƙar sai sararau jikinsa da an kwance zai faɗi. Amma lokacin sallah wannan ƴar na kwance shi ya je ya sallah, da dawo sai ta ɗaure shi a gurin. Ce kar ku ɗanɗana min komai wanda in mutu a wannan halin, Allah ya gani ina nadamar abin da ne wa annabinsa. A ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ce ku bar shi haka tukuna mu ga mai Allah zai yi. Ina nan da daddare ma'aiki sallallahu alaihi yana ɗakin Ummu Salama, sai ta ga manzon Allah yana murmushi. Aya ta sauko, aya ta sauka a cikin suratul Tauba kan Allah ya karɓi tubansa, saboda ya yi itirafinsa aikinsa na gari. Asallahu an yatuba alaihi, inna Allah ghafurur rahim. Ko ya riga ya bayyana, Allah saukar da aya ya karɓi tubansa. Sai take cewa ya Rasulullahi, kai mini ƙyale ni, ina so in washi Abu Lubaba bishara ga abin da ya fi faru. Sai ce mata ne miki bishara, ne miki na shikenan, na aminta ki sanar da shi. Lokacin ba a sanya a tsari ba, sai take ta ya Abu Lubaba, ka yi bishara, Allah ya saukar da aya ya wanke ka, ya karɓi tubanka. Ya ringa murna, sahabbai suka ringa tururuwa za su kwance shi. Kika wanda ya taba ni a gaya manzon Allah shi nake so ya zo ya kwance ni da kansa. Shi manzon Allah ya fito ya doso shi, hasken haƙoran annabi yana haske goshinsa. Shi ne sai ya zo ya kwance shi. Sai ya kwance shi daga wannan abin da suke ciki. Shi mai shi yake cewa dulu'uhumu min zu'uriha laysa tahadau. Zukatan kafirai ba ta nutsuwa min zu'uriha Saboda firgicinta in ta ji an ce annabi ne ita ho mata. Haka nan shigan manzon Allah Khaibar. Mutanen Khaibar mayaƙa ne, tsageru marasa kunya, bauɗaɗɗun Yahudawa ne, amma suna zaune suna tattaunawa kawai irin busasshen ganyen dabino in ya faɗo sai gudu. Tawagar annabi ce, sai ganye ne ya faɗo, sai ba nutsuwa, har akan kawo mai gida abinci ya kasa cin abincin, yana zaton annabi yana kan tsatse. Shi kuma manzon Allah ina Madina ma bai fito ba. Yana Madina ma bai fito ba. Yana Madina bai fito ba. Wannan ya ringa faruwa ga a Uhudu lokacin da ma'aiki ya tsaya ɗin nan, ana ta kallonsa, shashin Yahudan da suka zo don munafunci, kawai sai da ya ɗora hannunsa a ƙirji, ce wane ne wannan? Aka ce ai shine Muhammad Rasulullah. Ta ai ba makawa da imani, saboda shi ba a ganin annabi, ƙwaranyar idaniya ba ta arba da manzan Allah illa shaffa ru'ub wal hubbu, sai so da firgici ya cuɗanyi wannan idaniyar. To haka yake. Me yasa ka ce musu huwal Mustafa? Shine zababban Allah. Duk wanda aka zaba yana bayan mai gida ne. Duk zaɓinka da aka yi, kowane ne kai, ba aiko ka ga mutum da aljan ba. Kowane ne kai kuma ba a ce kai rahamar kowa ba ne, ba ka zama kuma indarren ni'imar Allah ba. Kowaye ka zo, shari'ar ka ba ta game kowa ba, sannan Allah bai rantse da kai ba, ba a kuma rantse da zamaninka ba, Allah kuma bai taya ka yaƙi ba, Allah bai gayyace ka ba, bai kuma Allah bai ɗora wa dabbar da zaka hau siddi ba, Allah bai sa Jibril yayi ma zagi ba, Allah kuma bai baka rahamar duka ba, bai baka gata a kabari ba, bai sa ka tashi a kiyama sarki ba, bai sa mala'iku sun tako ma baya ba, bai baka kuma ceto a kiyama ba, bai baka tuta ka ɗaga ba, bai ajiye ka a inuwa ba, bai faɗe ka ya nanata ba, bai ɗora maka aure da hailala ba, bai kawo ka direba a shahada ba, bai ce biyayya ba ta cikuwa ba sai da kai. Sai wa? Sai na fari kuma na ƙarshe. Waye na fari? Mai tsohon suna kuma mai daɗi da bai sane ba, Muhammadun Rasulullah, wanda tuni Allah da mala'iku suke masa salati. Karimi karimi alkyabbar kiran sallah, kiran sallah cikakke da imani ike gauro, yakan zama mai mata da sunan annabi. Jarumin Ubangiji, makullin musulunci, da sunansa ake buɗe musulunci, nagari na gaske, abokin tarayyar Allah a shahada, da shi kaɗai ake buɗe sallah, da kuma shi ake fita daga sallah. Annabi kaɗai da bai taɓa laifi ba, in ma ya yi ana so. Mai liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Cikakken annabin da datti baya hawan jikinsa, arzikin masu arziki, ko a yarinta bai taɓa wani laifi ba, haziƙin annabi bai taɓa ba daidai ba wajen Ubangiji, zaɓaɓɓe mai cin gashin kansa, ko kai wa Allah nasa ana jiran ka zo da na manzan Allah, ko Allah ka faɗa da zikirinka to sai fa ana jiran ka salatinka na Rasulullah. Ko ka yi ƙur'ani ana neman hadisin manzan Allah. In ka zo da farilla, ina sunnar Muhammadin Rasulullah. In ka zo da sallar farilla, ina nafila ta manzan Allah. Haka ike mai cikar isa, jarumi a duniya, jarumi a kabari, cikakken gwarzon jaruman jarumai a kiyama, wanda tun tuni da shi ake kyala kowa, kuma goben da shi za a kyala kowa. Huwal Mustafa shine zaɓaɓɓe a mutane annabi, a aljanu annabi, a mala'iku limami, a annabawa shugaba, wajen Allah jakada. Shi duk juyin da aka yi da juyi, shi almahabubu ne, abin so, abin so ne. Ta ya za ka ƙi annabi?
Babu datti a jikinsa. Da me zaka ki annabi? Bawalinsa ma waraka ne. Ta ya zaka ki annabi? An sha jininsa an tsira ga wutar duniya balle ta lahira. Ta ya zaka ƙi shi? Furcinsa fa ilimi ne. Ta ya zaka ƙi manzon Allah? Gashinsa fa magani ne. Ta ya zaka ƙi manzon Allah? Kallonsa kuma waraka ne. Ta ya zaka ƙi manzon Allah? Koyi ake da shi a tsira. Ta ya zaka ƙi shi? Kallonsa kake kawai baka mamaki. Kawai ka kalli annabi can, ka san Allah gwani ne. Kawai kalle shi. Ka taba ganin ɗa kamar sa ne? Ya tsaya ya fi kowa tsayi kuma ba dogo ba ne, zankale ne. Ya nutsu kuma ina nan a gajeru da kaɗan ya tsaya su. Firci yake da majerantar lafazi ba ina ba gura-gura. Kallo yake da harara mai kwalli daga Allah, mai daradaran idaniyar da yake ƙaryata mai kyau a kansa. Rike ka ike kamshi ne ike bulbula daga hannunsa mai cikakken laushin fata. Gaisawa kuke da hannunka duk kaushi nasa mai taushi, baya zara hannunsa sai ka zare. Nema kake baka ike kuma ƙara maka ike, faɗa kake gyara maka ike kuma gazgata ka ike, zuwa kake jawo ka ike kuma zaunar da kai ike yi, baka da shi yi maka ike kuma ɗora ka ike, baka sani ba sanar da kai ike kuma lallan rarrashin ka ike. Ina za ka samu irin wannan? Almahabubu ne, ka yi zunubi don shi a yi ma gafara, ka yi daidai saboda shi a ƙara maka lada, ka gan shi a kirawo ka sahabi, ka yi mafarki da shi a gazgata kuma mafarkinka, ka tashi da shi a kiyama kuma ka tsira, a kabari ka amsa sunansa, ka kuɓuta ga dukkan azaban kabari. Almahabubu, abin so ɗaba'an a ɗabi'a ma kawai ka kalla kan annabi. Kamar sa akwai ne? Kamar sa akwai ne? Ya suka yi da gurda musu. Ce ga maƙiyi ya zara takobi zai kashe ka, Allah ya hane shi, kai ka kwata takobin ka ɗaga za a kashe shi kuma ka ƙyale shi dan ganin dama. In ba mai kyan ɗabi'a ba waye zai haka? Mai kyan ɗabi'a ne ya raba wa mutane kuɗi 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 har kuɗi ya ƙare, ya tashi zai sallah wani ya riƙe makwato, ijiyo yana murmushi ce yaya dan abin nan, wanda ya riƙe wani ya ce eh ka gama raban dukiyar ne, ka manta ina na manta ina bin wani ina bi na kuɗi bashi, baka bani kasan da zan biya bashi ba, kar baka ka fara sallah ka shagala da Ubangijinka, ni ba za ka bani abin da zan bashi ba. Da kyan ɗabi'ar annabi ya murmushi ce to gashi shikenan, eh to sai mu sallah gaba ɗaya. Ɗaba'an a kan ɗabi'a, a kan ɗabi'a, a kan ɗabi'a ya aka yi da Umairu bin Wahab, guba isa takobinsa don ya kashe manzon Allah alaihi afdal salatu wassalam, ci kuma shi akai har zuwa ga Rasulullah. Yaya ita zuwa ne na gaishe ka, ita ya wannan takobin da ka sa ta a cikin tsimi, ai ka zo ne dan kai mummunan aiki gare ni. A'a, ita to ya kuka yi da kai da abokinka Safwan bin Umayya, wa ai gaya maka? Ita ba ai ba, ya ce wallahi na da kai annabin Allah ne. Amma ƙarshe me yayi? Sa ya iya ajiye shi a ringa biya masa Qur'ani har ya fahimci addini. Shi waye bai kyan ɗabi'a irin wannan? Duba ɗabi'ar Rasulullahi fa, ba shi da kwanan abinci a gida, ɗan lomomi uku sun ishe shi. Ya fi kowa girma a duniya, amma a ƙasa yake zama. Ya fi kowa ƙarfi a duniya, amma sai ka dinga ganin ana kiransa mutawasilul ahzani, mai majerancin bakin ciki. Daga kuma Allah sai shi, amma fa a ba'ifa a fasa masa ƙiya da jiki. Binda aka yi masa a Uhudu bai ce Allah ya halakar da kowa ba, saboda kyan ɗabi'a. A garinsa aka kore shi, aka ƙwace gidaddajin sahabbansa, aka sassara gaban sahabbansa, har firgita ƴarsa ma aka yi da ciki ta yi ɓari a garin. Amma gobe izo imama ya garin nan sun zama bayi a ƙa'ida, ya ci su a yaƙi, sun zama ganima bayi. Saboda kyan ɗabi'a. Yace ku tafi, duk na iya taku. To wa kai kyan ɗabi'ar manzon Allah? Ga baiwa, Har yake cewa kullu yadkhulul jannata illa man aba, kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. Wakila man ya aba ya rasulullah, shi waye zai ki ya rasulullah? Fa qala man ada'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace wanda duk ya bi ni ya shiga aljanna, wanda kuma isaba mun to wannan ya ki shiga aljanna. Man ada'ani dakhala aljanna, ka tuna fa baiwar annabi fa, kan ɗabi'a abinda igagari annabawa su yi sai namu yayi, wanda kyan ɗabi'a tun a duniya ya ringa bawa sahabbai aljanna, tun a duniya yana ba su aljanna. Ga kyan ɗabi'a, me kuke so ce Allah ya baku? A yi yanke take, ba wai a je sai an dawo ba. In ba mai gidanmu ba ɗan Abdullahi karimul kurama'i, mafi girman masu girma, mafi ɗaukakan masu ɗaukaka, mafi cikar masu cikakku, mafi girman annaba da manzanni, karimin da ba a yi kishiya, kowaye bai isa ba. Wa yake da irin wannan? Wa qurbatan, bayan kan ɗabi'a ga ƙurba shine ibada wajen Ubangiji. Ba wanda ikai manzan Allah kusanci da Ubangiji.